فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda shine yammacin 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 29 ga watan Maris, shekarar miladiya 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Al-Mutaffifin. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi daga faɗin Allah madaukakin sarki: kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ci gaba da cewa kalla, ba haka abin yake ba, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Lallai su masu yin tauye mudu da ƙaryata lahira da cewa wannan zancen na Alƙur'ani ƙarya ne, innahum, lallai cewa su, an rabbihim, daga ganin ubangijinsa ranar alkiyama, yawma idhin, a wannan wuni, lamahjubun, su abin katangewa ne. Thumma, sa'annan kuma, innahum, lallai su ɗin, lasalul jahim, wallahi masu shiga jahimu ne su. Thumma, sa'annan kuma, yuqalu, a ce da su, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa. Allah madaukakin sarki yana ci gaba da bayyana mana Wato abin da zai faru ga waɗannan mutane masu tatfifi, masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata saƙon Allah maɗaukakin sarki da ya aiko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka sai aka yi muƙabalar abin. Su waɗancan mutanen kirki, innal abrara lafi na'im, waɗanda muka ji a baya cewa ga ni'imominsu, za mu zo mu ji wasu kuma a gaba, kuma cewa za su samu hukunci mai sauƙi, za su samu gafara, za su samu rahama, za a yi musu sassauci, za su ga Allah. To ni'ima mafi girma da 'yan aljanna za su samu ita ce ganin Allah madaukakin sarki, kamar yadda nasoshi suka nuna, kamar yadda malamai suka yi bayani, wanda idan ma sun ga Allah ɗin, Allah ka samu na cikinsu, to za su manta duk wata ni'ima ta duniya ta lahira. Yarahul mu'minuna bighairi kaifin fayansawna an-na'ima idza ra'aw. Idan suka ga Allah sai su manta ma duk wata ni'ima ta aljanna, sai ya zama ba komai bace in an kwatanta da ganin Allah. Waɗannan su kuma da suka yi kafirci, suka yi fajirci, saboda su ma za a yi musu azaba mafi girma da za a yi musu shine a hajjabe su, a sha makance su daga ganin Allah ba tare da an ba su dama ba. Wannan shine mafi girman abin da Allah zai musu na tsiya da za su gamu da ita a lahira. Shi sa Allah ya ce kalla, a'a, ai ba haka abin yake ba, ba yadda suke lissafawa ba ne, ba yadda suke faɗa ba ne, suna cewa ƙarya ne, suna cewa maganganun mutanen da ne, ba haka ba ne. Innahum, lalle su, an rabbihim yawma idhin lamahjubun, lalle za a katange su daga ganin Allah a ranar alkiyama. Al-imamu Zajjaj yana cewa hadhihi al-ayatu dalilun ala anna Allah ta'ala yura yawmal qiyamati. Wannan aya tana nuni zuwa ga cewa za a ga Allah ranar tashin alkiyama. Yace walaula zalika lama kana fil ayati fa'ida. In ba a ce haka ba, to ayar ba ta da wata ma'ana kenan. Za a katange wasu, to mafhumul mukhalafa, wasu kuma za a ba su dama su ga Allah. Su waye za a katange? Su ne waɗannan kafirai fajirai. Su waye za a ba su dama? Su ne muminai muttaƙai. Allah ka sa muna cikin su. Haka nan kuma al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya gafarta mishi, yake cewa lamma hajaba a ada'ahu falam yarauhu tajalla li awliyaihi hatta yarauhu. Yayin da Allah ya sha makanci abokan gabansa, maƙiyansa kafirai, ya hana su gan shi, sai kuma zai bayyana ga waɗanda suke masoyan shi muminai, sai su gan shi. Haka kuma Shafi yake cewa lamma sahiba lamma hajaba qauman bisakhati dalla ala anna qauman yarawnahu birrida. Allah ya yi fushi da wasu sai ya katange su, ba za su gan shi ba, su ɗaya kafirai. To kuma Allah zai yadda da wasu, su kuma sai su gan shi. Babu abin da ya sa aka katange su sai ƙin da suka yi wa Allah da sabon Allah da suka yi. Su kuma wanda za a ba su ga Allah saboda son Allah da suka yi da addinin Allah da suka yi. Al-Imamu Al-Husayn ibn Fadl yake cewa lamma hajabahum fi dunya an nuri tauhidihi hajabahum fil akhirati an ru'yatihi. Anan duniya Allah ya kaddara musu kafirci, da aka yi sha makance su daga hasken biyayyar Allah da hasken tauhidin Allah. A lahira kuma sai Allah madaukakin sarki ya sha makance su daga ganin shi. Wannan aya da ita da wasu ayoyi wanda ba irin ta ba suna tabbatar da ganin Allah a lahira ga muminai, kamar da Allah yake cewa wani waje wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, cikin suratul qiyama. Wasu fuskoki a ranar suna cikin annashuwa, suna masu diban Allah ubangijinsu. Hakanan kuma hadisai sun zo da yawa da yawa wanda sun kai matakin hadisai mutawatirai da yawa sosai, waɗanda suke ba da bayanin cewa muminai za su ga Allah ranar alkiyama da yadda Allah ya so, bisa yadda ya so a gan shi, ba tare da an yi wani bayani fiye da wanda Allah ya ambata ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba. Saboda haka ga malaman addinin musulunci cikin Ahlus sunna wanda suka yi rubuce-rubuce a cikin aƙida suke ƙarara wannan ƙa'ida ƙwarai, suke tabbatar da ita sosai a cikin littafansu cewa muminai za su ga Allah ranar tashin alkiyama, amma ba a ganin Allah a duniya. Ranar tashin alkiyama Allah ɗauki sarki zai ba muminai dama su gan shi, zai yaye hijabin da ke tsakanin shi da bayi, bayi za su gan shi. Kuma wasu za su dinga ganin shi kullum a ranar alkiyama har sau biyu, wasu kuma sai a mako. Kowa dai gwargwadon kusancin shi da Allah, gwargwadon yadda zai samu halin ganin Allah madaukakin sarki. Allah ka samu dace. Allah ya ce thumma innahum, kuma sa'an nan su ɗin lasalul jahimi, masu shiga jahimu ne.
Wutan jahimu za su shige ta, ita ce makomarsu, ita ce gidansu, ita ce masaukinsu. Wato fajirai da aka ambata, waɗanda suke ƙaryata Allah, suke tauye mudu, suke cewa saƙon Allah ƙarya ne, za su shiga wutar jahimu. Bayan wancan haramta musu ganin Allah da aka yi, sannan sai kuma a saka su a wutar jahimu. Thumma yuqalu, sannan kuma sai a ce musu, hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, wannan shine abin da kuke ƙaryatawa. Za a faɗa musu irin wannan magana don a ƙara tayar da hankalinsu, a ƙara rikita su, a ƙara sa su cikin nadama da tashin hankali. A ce musu, wakila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum biha tukadhibun. Ko za a ce musu, ku ɗanɗana azabar wutan nan da kuka kasance kuna ƙaryatawa. A wani waje suka ce, Allah yake cewa suna faɗin, wa qalu ya wailana hadha yawmuddin. Idan suka ji azaba sai su ce mun shiga uku, su ce sun shiga uku, sun lalace. Lalle wannan ita ce ranar sakamako da ake gaya musu suna karyatawa. Sai Allah ya ce musu, hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kwarai kuwa, wannan ita ce ranar rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, rarrabe tsakanin muminai da kafirai, rarrabe tsakanin waɗanda suka yi aikin ƙwarai da wanda suka yi aikin banza, wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa. Za a gaya musu wannan maganganu a wurare daban-daban. Idan muka kalli waɗannan ayoyi guda uku, za su gwada mana cewa an lissafa azabobi mabambanta guda uku da za a yi ma waɗannan kafirai. Abu na farko shine azabul jahim, shine innahum lasalul jahim, za su shiga jahim. Azaba na biyu shine za a yi ta gaggaya musu maganganu masu ɗaci, ana cin zarafinsu, ana tuna musu abin da suka yi. Shine za a ce musu, thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Sannan azaba ta uku shine za a katange su daga ganin Allah gabaki ɗaya. Shine abin da Allah ya fara ambata cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Lallai su abin katangewa ne ranar daga ganin Allah ubangijinsu. Saboda haka za su haɗu da waɗannan munanan nau'o'in azaba har guda uku. Allah ka tsare mu. Sannan sai Allah ya ce kalla, ba haka ba ne, ba yadda suke faɗi ɗin ba ne har ila yau. Inna kitabal abarari lafi illiyin. Lallai rubutun littafin da aka rubuta ayyukan mutanen kirki, littafin da aka rubuta ajaloli na mutanen kirki, lafi illiyin, lallai yana can a illiyun. Wa ma adraka ma illiyun, me ya sanashe da kai abin da ake kira da suna illiyun? Allah ya ce kitabun marqumun, littafi ne wanda yake rubutacce, yashhaduhul muqarrabuna, wanda makusanta suke shaida shi. Nan kuma an kawo kishiyar abin da aka ambata, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabul marqum wailun yawma idhil lil mukaththibin. Nan kuma kaga wadancan ayoyin guda huɗu sun yi bayanin inda za a aje littafin yan wuta a ƙarƙashin ƙasa, can ƙasa, ƙasa ta bakwai. Sannan kuma aka cike da cewa lalle suna cikin azaba. Sai kuma aka sake kawo wasu ayoyi guda huɗu nan, Allah ya ce kalla, a'aha, ba yadda suke faɗan abin ba haka yake ba. Inna kitabal abrari, lalle littafin mutanen kirki, mun ji suwaye al-abrar, masu tsaida tauhidi, masu tsaida ibadoji na wajibi, masu kulawa da addinin Allah, masu biyan haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah, masu neman gafara Allah daga zunubansu, masu yin nadama daga kurakuransu da sauran sifofinsu. Waɗannan al'abrar, mutanen kirki, littafin su lafi illiyin, yana illiyun. Kamar za ka yi tambaya menene illiyun, sai Allah ya ce wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da ku abin da ake ce ma illiyun? Kitabun marqum, shi ma littafi ne rubutacce wanda an riga an gama rubuta shi, babu canji, babu gyara, babu ragi, babu ƙari. Ruhiyatul aqlamu wa jaffat suhuf, an riga an rubuta duk abin da ke cikin sa. Allah ya ce yashhaduhul muqarrabun, mala'iku makusanta Allah su ne suke shaida akan abin da ke ciki, kamar yadda za mu zo mu ji. A illiyun, kalmar illiyun jam'u illiyun, illiyun abin da ake nufi da illiyun shine abu na can sama, kamar yadda muka ci sijjinun shine abu na can ƙasa, to illiyun shine na saman saman sama, na can sama. Menene illiyun?
Wasu malamai cikin malaman tafsiri suka ce sama, wato sama ta bakwai, kamar yadda a ƙasa ta bakwai ne rizabuwa ko warehouse da ake aje littafan zunubai da rayukan kafirai, to a can sama kuma akwai wani kishiyan wancan ma'ajiyar inda ake aje rayukan muminai da littattafan ayyukansu. Duk mutum musulmi idan ya mutu, za a ɗan littafin shi gaba ɗaya da ran shi, sai a je a aje a wata ma'ajiya. Ga ran ga littafin, ba za a sake bincikar su ba sai ran tashin alkiyama. Kamar yadda shi ma wancan ga ran shi ga littafin rubutun shi a can sama. Wannan fassara an samo ta daga Ibnu Abbasin, Allah ya kara masa yadda. Aka ce ya tambayi Ka'ab, ya tambayi ainihin wato Ka'ab, ya ce masa, menene illiyuna? Ya ce makanun fis sama'i sabi'a, wani waje ne a sama ta bakwai, fiha ko fihi arwahul mu'minina, inda ake aje rayukan muminai. Wannan zance an samo shi har ila yau daga Qatada da Mujahid cikin tabi'ai. Wasu kuma suka ce a'a, qa'imatul arshi, qa'imatu arshin Rahman, kafan al'arshin Allah mai rahama ne, a jikin nan ne ake aje rayukan. Wanda an ruwaito wannan daga Qatada har ila yau, kuma ya zo a cikin wani hadisi mauqufi cewa idan mutum ya rasu, kamar da makaranta a hadisi marfu'i mun karanta shi a baya, idan mutum ya rasu, mala'ikun rahama, idan mutumin kirki ne, za su zo gare shi suna lallashin ran, su cire shi a hankali, su na ɗaiɗaye shi a cikin wani kyakkyawan kyalle mai ƙanshi, su tafi da shi, suna ratsawa da shi sama bayan sama, ana tambayan su wane ne, su ce wane ɗan wane, su faɗi kyakkyawan sunansa. Sai a yi ta cewa kai, madalla da wannan rai mai ƙanshi haka, har sai sun tike da shi zuwa Sidratul Muntaha, sun tike da shi wurin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya bada umarni ya ce, to uktubu abdi fi illiyina, ku rubuta sunan shi a cikin wannan list na illiyun. To sai su dawo zuwa ƙasan al'arshin sai su rubuta. Sanda za a rubuta, mala'iku dukkan muƙarrabuna, mala'iku makusanta Allah, za su taru a wajen su ga lokacin da ake documenting ɗin sunan shi a cikin illiyun ɗin. Shine yashhaduhul muqarrabun. Wato ba za a yi shi a ɓoye ba, ba za a yi a sirrance ba, sai an tara duk mala'iku waɗanda suke masu muhimmanci. Yadda ka san dai ana tara manyan mutane in za a ɗaura aure, ko za a yi shaida akan wani abu, ko za a yi wani muhimmin taro, su shaida ga abin arziki da ake. To sai a tara yashhaduhul muqarrabuna, sai a tara mala'iku makusanta Allah a lokacin da masu ɗaukar rai ɗin nan da masu rubutun za su rubuta sunan cewa wane ɗan wane, ya ku mala'iku ku shaida, Allah ya ce mu rubuta sunan shi a nan a ajiye a nan. Yashhaduhul muqarrabun, Allah ka sa muna cikin su. Wasu kuma suka ce al'illiyun wato aljanna ce, wani sashe ne a cikin aljanna. Wasu kuma suka ce a illiyun wani wuri ne, wata inuwa ce a Sidratul Muntaha. To koma dai wanne ne cikin fassarar, za mu ga cewa wuri ne maɗaukaki, wuri ne a can sama, wuri ne wanda yake an tanaje shi don aje rayuka da littattafai na bayanin mutanen kirki wanda suka cika da imani. Kuma waje ne wanda za a aje waɗannan takardu, ba za a canza su ba, mala'iku suna zama shaida a wajen. Shi za ka ce kitabun marqum yashhaduhul muqarrabu. Allah ya ci gaba da cewa innal abrara lafi na'im, lalle mutanen kirki suna cikin ni'ima, suna cikin sha'ani da sharholiyarsu. Al'abrar su ne Ahlus sidiki wa ta'a, waɗanda suka yi gaskiya, suka gasgata Allah, suka yi biyayya ga Allah. To waɗannan suna cikin ni'ima aljanna, suna cikin inuwa wacce take ba ta kaucewa, wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a. Haka dai ga sanan ni'ima iri-iri da aka ambata, kamar yadda muka sha magana akai. Suna cikin inuwa wadda ba ta gushewa, suna cikin wato kaɗan itatuwa na san ransu, abinda suka zaɓa, da naman tsuntsu gasasshe, da mata huru'in da Allah ya ce ka amsalin lu'lu'il maknun. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malu. To shine ma'anan innal abrara lafi na'im. Anan an lissafa daga cikin ni'imomin nasu. Allah ya ce alal ara'iki yanzurun, akan karaga, shine al'arika, jam'uhu ara'ik, yanzuruna, suna kallon ni'imar Allah. A wani waje Allah yake cewa hum azwajuhum alal ara'iki muttaki'un, ko da su da iyalansu akan Kujeru na alfarma suna kishingide, suna kishingide akan waɗannan gadaje da kujeru na alfarma, suna kallon kujerun an sanya musu sutura na lu'ulu'u na alfarma, an sanya musu ƙawanya ta ko ta ko'ina. Ya zo a cikin hadisi Abdullahi dan Umar wanda ke cikin Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal, yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: "Inna adna ahlil jannati manzilatan", wanda ya fi kowa ƙarancin wadata a cikin aljanna, laman yanzuru ila mulkihi, wanda yake kallon abin da ya mallaka. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya ce in ka ga aljanna zaka ga ni'ima da mulki mai girma. To mafi ƙarancin arziki a cikin aljanna shine mutumin da idan ya ɗaga ido zai ga faɗin abin da ya mallaka, faɗin abin da yake Allah ya bashi, zai gan shi masirata alfai sana, tsawon tafiyar shekara 2000, yara aqsahu kama yara adnahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanda yake kallon na kusa haka yake kallon na nesa, babu bambanci tsakanin kallon kusa da nesa, babu nesa a cikin aljanna. Yace yanzuru ila Allah fil yawmi marratayn. Wannan shine mai ƙarancin arziki wanda yake ganin Allah sau biyu a rana. Wannan mafi karanci kenan. To ina kuma ga mafi yawa? Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana bayani game da mutumin da zai zama shine na ƙarshen shiga aljanna, wanda sai an shigar da shi wuta, an azabtar da shi gwargwadon zunuban shi, a nemi a fito da shi, haka fito da shi bayi da abin da ma zai kai shi aljanna. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce mishi: "Ka tashi ka shiga aljanna, ka je ka nemi abin da zaka samu." Zai shiga ya yawo ya yawo, bai ga abin da zai samu ba, sai ya fito ya ce wa Allah: "To ni dai na duba ban ga komai ba, ko ina an gama occupying gaba ɗaya." Sai Allah ya ce mishi: "To shikenan, tunda baka samu ba sai ka koma wuta." Sai ya fara magiya yana neman ahuwa cewa a bar shi zai je ko ina ne ma zai laɓe. To daga nan sai Allah madauki sarki ya kirkiran masa abin da zai samu a cikin aljanna, ya je ya gama iya haɗama shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je ya gama iya haɗamar da ɗan adam zai iya, sannan sai Allah ya ce: "To an ninka maka sau 10." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi ƙarancin wadata a cikin 'yan aljanna, kuma shine ma na ƙarshen shiga aljanna gabaki ɗaya. To ina kuma ga su almuqarrabuna da ashabul illiyin da makamantansu. Haka nan ya zo a cikin Suratu Yasin, ko Allah yana bayanin waɗannan ni'imomi a cikin faɗinsa: "Inna ashabal jannati fi shugulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin alal ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un." Allah ya ce: "Salamun qawlan min rabbir rahim." Allah ya ce lalle yan aljanna suna cikin shagali, koyaushe cikin sha'ani suke, ba sa zaman banza, ba sa rasa abin yi, ana ta kaiwa ana kawowa, ana ta more rayuwa. Allah ya ce hum wa azwajuhum, da su da iyalansu, alal fi dhilalin, a cikin inuwoyi, alal ara'iki muttaki'un, suna masu gida akan kujeru na alfarma, akan karaga. Allah ya ce lahum fiha fakihatun, za a zuba musu 'ya'yan itace iya san ransu, walahum ma yadda'un, da kuma duk abin da suka ba da oda suka ce a kawo, nan take za a kawo shi. Walahum ma yadda'un kenan. Allah ya ce salamun qawlan min rabbir rahim, ga kuma aminci da ya tabbata a gare su. Ko da yaushe Allah Ubangiji yana ƙara tabbatar musu da amincin, kamar da ake ce musu udkhuluha bi salamin amin, udkhuluha bi salam. Haka za a ita ce musu ku shiga aljanna cikin aminci, cikin aminci. To suna cikin aminci, suna cikin shagali, suna cikin iyalansu, suna zaune kan kujeru na alfarma, suna cin duk abin da ransu ke so. Wani waje kuma Allah ya ce ya tufa alaihim gilmanun mukhalladun wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'asin min ma'in. Wasu yara waɗanda ba sa girma suna nan kullum a 'yan ƙanana, 'yan dugwai-dugwai, suna yawo tsakankaninsu, bi akwabin, da kofuna na abin sha, wa ka'asin, da manyan kofuna, min ma'in, na wani ruwa da ake cewa ma'inu, wanda mutum ya sha shi ba zai ƙara jin kishi ba. Haka dai Allah ya dinga wassafa su a wurare daban-daban da siffar ni'imar da suke ciki. Allah ya ce ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im.
Waɗannan 'yan aljanna da zaran ka kalle su, ta'arifu, za ka gani, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu, da ka kalle su za ka ga nadratan na'im, za ka ga alaman ni'ima, za ka gansu luwai-luwai, alama suna cikin ni'ima. Ba za ka gansu da gashi butsu-butsu, ko gansu da ƙauje a ƙafa, ko da datti a tufafinsu, ko da annakiya a wuyan rigansu, ko da datti a jikin tufafinsu, ko suna wari, babu duk wannan. Wato yadda ka san dai alamar mutum yana cikin ni'ima da wadata, da ka gan shi za ka gan shi lukui-lukui, ko an gaisa da shi ka ji hannun shi kamar na jariri. Ba za ka ji hannun shi irin namu na talakawa haka kamar an miƙo maka kadangare ba, ba za ka ji haka. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, za ka ji alaman ni'ima a tare da su da ka gansu. A wasu ƙira'a suna karanta tu'rafu fi wujuhihim da mabni lil majhul. Annadara shine albaha, kwarjini da alaman ni'ima wanda yake faruwa saboda daɗewar da mutum ya yi a cikin ni'ima, kaga kamar ya canza ma ga baki ɗaya. Kaga komai nashi ya canza, tunanin shi, maganarsa, tafiyarsa, suturarsa, yadda yake kallon abubuwa kuma ya canza. Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'imi kenan. Allah ya ce zaka ga alaman wato annashuwa da wadata da natsuwar zuci da kyakkyawan kama a tare da su. Yusqauna min rahiqin maktum, ana shayar da su min rahiqin, daga wata zuma, afwan, daga wata giya, maktumin, wadda aka rufe bakinta. Khitamuhu misk, a ƙarshenta kuma akwai almiski. Wa fi dhalika, game da wannan, falyatanafasil mutanafisuna, masu gasa da gogoriyo su dinga gasa da gogoriyo wajen neman wannan. In muka kalli wannan da kyau, abinda za mu lura a nan shine Larabawa a jahiliya da farkon musulunci sun san giya, suna shanta. To amma giya, kamar yadda duk wanda ya santa, musamman irin ta gargajiya, irin wanda suke sha a wancan zamanin da koma yanzu, wari take yi, wari take yi, ba ƙanshi ba. Sannan kuma ana zuba ta ne a cikin ƙoƙo ko kwano ko wani masaki a buɗe haka hangaya yau. Saboda haka ba ta da tsafta, ba ta da nagarta, ba a da tabbacin me ya shiga me bai shiga ba. Shine Allah yake gaya mana anan cewa giya aljanna ba irin wannan bace. Farko dai a rufe take, an yi silin ɗinta, saboda haka babu wani abu da zai shiga sai abin da ake so shiga cikinta. Shine yusqauna min rahiqin maktumin, za a shayar da su daga wata tatacciyar giya wata ke a rufe, sai in an zo gabansu ne za a buɗe a gabansu a cire sil ɗin. Duk wani abin sha mai mutunci haka ake mai, ba a barin shi haka a buɗe haka hangayo kamar ƙofar gari. Dole a rufe shi, a gyara shi, rufewan ma na musamman. Wani ma bayan an rufe a sake kawo wani murfi a rufe, a sake kawo wani murfi bayan murfi. Duk wani abin sha mai daraja, kalla da kyau ganin ka tashi siyan shi haka zaka tare da shi. Kamar ka ce mutane suna kwaikwayon tsarin da Allah ya faɗa ne ana yusqauna min rahiqin maktumin, a khitamuhu misk. Idan aka zo ƙarshen giyar kuma tana da wani test a ƙarshe mai ƙanshi, maimakon test ɗinta da aka sani a nan duniya mai wari. Ko mun tsadar giya, idan mutum ya shata da ya zo cikin mutane wari za a ji yanayi, ba za a ji kamar ya shafa turare ba. Da mai shan giya da mai shan wiwi da mai shan taba, duka mai aikin suna yi wari a nan duniya. To amma ita giya aljanna ƙanshi take yi saboda an sa mata wannan ainihin wato abin almiski a cikinta. Khitamuhu misk shine ma'anan khitamuhu misk. Wa fi dhalika, Allah ya ce game da wannan, falyatanafasil mutanafisun. Wannan shine abin da ya kamata mutane su dinga gogoriyo wajen neman shi. Kada su dinga gogoriyo wajen cutar da mutane da tauye ma'auni, abin da aka ambata a farko. Kar su dinga ƙoƙarin kowa ya ga cewa sai ya tara arziki ta hanyar zaluntar mutane kamar yadda ake gani a aikace. A'a, kowa ya dinga gogoriyo wajen ganin cewa ya samu damar aikata aikin alkhairi wanda Allah zai da shi. Abin da ake ce ma arrahiq, wasu malamai suna ganin cewa sunan ita kanta giyan ne. Ɗaya daga cikin sunayenta shine arrahiq, kamar yadda Ibnu Abbasin yake faɗa da shi da Ibnu Mas'udin da Qatada.
Ruwaito hadisi kamar da Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito shi daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci giya da wannan suna na rahiqul maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuma mu'minin saqa mu'minan shurbatan ala dhama'in saqahu Allah ta'ala yawmal qiyamati min ar-rahiqil maktum. Duk mutumin da ya ga dan uwan shi musulmi mumini, ya ga dan uwan shi mumini cikin kishirwa, sai ya ɗauki ruwa ya bashi, ya ƙosar da shi daga kishirwarsa, sawa'un da azumi ne lokacin buɗe baki ko ba da azumi ba ne, ko a ina ne kaga wani wanda yake jin kishi, ka tallafa mai da ruwa har ya sha kishin shi ya tafi. Annabi ya ce ranar alkiyama Allah zai shayar da kai daga rahiqun maktum, daga irin wannan giya mai ƙanshi wadda take a rufe. Wa ayyuma mu'minun at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allahu min thimaril janna. Hakanan duk wani mumini da ya ciyar da dan uwansa mumini daga abinci, ya raba shi da yunwa, to Allah zai ciyar da kai daga 'ya'yan itatuwan aljanna. Wa ayyuma mu'minun kasa mu'minan thawban. Hakanan duk muminin da ɗauki tufa ya ba wani dan uwan shi mu'mini ala uran, ya tare mishi tsaraicin sa, kasahu Allahu min khudaril janna. Allah zai bashi sutura koriyar tufa irin ta aljanna. Wannan Ahmad dan Hanbali ya rawaito shi. A shahid a cikin wannan hadisi shine cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saqahu Allahu min rahiqin makhtumin, Allah zai shayar da wanda ya shayar da dan uwansa musulmi da rahiqun maktum. Da aka ce khitamuhu misk, muka ji cewa wato ƙanshin giyar da kuma ɗanɗananta a lokacin da mutum yake sha, idan yana sha zai dinga jin ƙanshi, idan kuma ya zo ƙarshenta zai ji ƙanshin a ƙarshen kwalbar ko kwanan da ake sha. Wannan yana daga cikin bambancin giya aljanna da ta duniya. Giyar duniya ita ƙarshenta watakila ma irin wannan da ake magana, ƙarshenta ma hala da ta zaka gani, ƙasa za a gani a ƙarshen ƙoƙon. Ba wanda yake shan burkutu a nan insha Allah, amma duk wanda ya san burkutu ya san in ana cikin sha an zo ƙarshe to datti ake gani na ƙasa ko guggubin dusa. Sannan kuma da zaran ka zauna a mashayar ko wucewa kai ta anguwar da ake yin burkutu, zaka ji ta ɗume da wari gaba ɗaya, musamman idan rana ta yi zafi, rana ta bugi dusan, babu abin da ake ji sai wari. Don haka kuma ita kanta giya ta kwalba da za a faffasa ta, zaka ji wurin ya ɗume da wari ne. To wannan giyar duniya kenan, mai wari, mai saka maye, mai zubar da mutunci, wata ke tara wa mutum zunubi. Kuma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya mutu yana shan giya ta duniya, to ba zai sha ta lahira ba. Ko da ya tsira, ko da an gafarta mishi, to a aljanna ni'ima da za a bashi banda giya, ya riga ya share ban shi a duniya. Amma in ya tuba a duniya tun kafin ya mutu, to Allah yana iya yafe mishi a kau da kai game da wannan laifin nashi. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. A ita ko giyar lahira, to wannan irin ƙanshin shi take yi, wannan irin daɗin ƙanshi shi take yi. Sannan Allah ya maɗaukin sarki ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisu. A Ibn Abbas yake cewa tayyaballahu khamral jannati fakana akhira shay'in fiha hatta yuhtama bil miski. Allah ya tsarkake giya aljanna, sai zama abin da ke ƙarƙashin ta ƙarshe shine ana cakuɗa shi da turaren almiski, kamar shine flavor ɗinta kenan, tana ƙanshi na turaren almiski. Kamar yadda Allah yake bada labari a cikin Suratul Muhammad: mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatan lisharibin wa anharun min asalin musaffa walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Allah ya ce kaman huwa khalidun fin nari wa suqu ma'an hamiman faqatta am'a'ahu. Allah ya ce misalin aljanna wacce aka baiwa muminai, wacce aka basu, ita ce wadda take ɗauke da anharun min ma'in ghairi asin, koguna na ruwa wanda bai lalace ba, ruwa ne mai tsarki, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, da koguna na ainihin wato nono Wanda ɗanɗanon shi bai canza ba, fresh ne kamar yanzu aka tatso shi. Wa anharun min khamrin, da kuma koguna na giya, lazzatan lisharibina, wanda yake mai daɗi a gurin masu sha. Yayin da giyar duniya kuwa akwai mai ɗaci ma, kuma an ce ma tafi ɗaci tafi tsada. To ta aljanna daɗi gare ta, lazzatan lisharibina, ga masu son su sha. Wa anharun min asalin musaffa, da koguna kuma na zuma tatacciya. Allah ya ce wa lahum fiha min kulli thamarati, yan aljanna suna da dukkan nau'o'in 'ya'yan itatuwa. Wa magfiratun min rabbihim, kuma suna da wata mamakin gafara, mamakon gafara daga ubangijinsu. Kamar huwa khalidun finnari, za su wanzu a aljanna kamar yadda ɗan wuta zai wanzu a wuta. Wasu an hamiman, su kuma 'yan wuta sai a ɗura musu wuta, ruwa tafasasshe. Faƙaɗa am'a'ahum, sai ya tsitsinka hanjinsu. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. To game da wannan, ai li ajali hadha an-na'im al-azim, dan wannan ni'ima mai girma, falyatanafasil qawm, mutane su fara gogoriyo, kowa ya fara gasa ta neman sai ya kai ga wannan. Abin da ake ce ma at-tanafus shine ma yanfusu fi qalbil mar'i, abin da yake maka damuwa wanda kake so ka damu kana so ka same shi, da aka ake ce mashi annafis, abu mai daraja. Ashay'un nafis shine abin da kake so wanda ko da yaya kana so ka cin mishi, kana so kuma ya zama yadda wasu suka samu kai ma ka samu, shine annafis. Kowa yana son misali ya samu wadata, ya samu ƙarfin tattalin arziki, ya samu rayuwa mai kyau, ya samu ingantacciyar lafiya, ya samu zuriya ɗayi ba, ya samu ambato kyakkyawa a cikin mutane. Wannan shine annafis, abubuwa masu daraja wanda a ɗabi'ance zaka kowane mutum yana neman su, kowa yana neman waɗannan abubuwa saboda darajarsu. To na lahira shine wannan wanda munafasar shi ba ta hana wani ya samu. Allah ya yi shi da faɗi yadda samun wani bai da alaƙa da na wani. Ko da wani ne ya koya maka, in za ka samu ba zai rasa ba. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya koya wani aikin alkhairi to zai samu ladan shi na koyar da alkhairin da ladan masu aikata alkhairin, ba tare da an rage ladan su an ba shi ba, ba tare da an rage ladan shi an ba su ba. Allah zai ba wa kowa ba tare da an ɗebi na wani ba. Saboda haka munafasa a nan ba tana nufin gasa irin yadda mutane suke abin duniya na jin haushi da takaici da hassada, wani ma hadda asiri hadda sharri da makamantansu, ba haka ake nufi ba. A'a, in ka gonna aikin alkhairi to kai ma tashi ka yi aikin alkhairin, kar ka kasa yi. Ka ga wannan sadaka, wani na kyauta, wani na biyayya iyaye, wani na sallah, na hadda alkur'ani, kai ma kai tunanin cewa to me zai hana na iya wannan aikin? Ni wani irin mara tunani ne da ina ganin wane tare muka taso da shi gashi yana yin kaza ni na kasa. Wane yana taimakon iyayen shi, ni na kasa taimakon nawa, bari in tashi in taimake su, bari na yi hoɓɓasa. Shine wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wane yana ƙoƙarin ciyar da mutane da azumin nan, bai kai ni arziki ba amma ni na kasa, kai bari in ma kai na faɗa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Jiyan da yara ƙanana suke zuwa ana sallar dare da su ana tahajjudi, na fi su ƙarfi, na fi su buƙatar wannan sallah, bari ni ma in tashi in je yi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wane yana ɗaukar ɗawainiyar iyalan shi suna karatun addini da na boko, ya zan bar nawa su lalace, bari in tashi in yi ƙwazo. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wa ala zalika faqis. Duk abin da kaga wannan yi na alkhairi to ka tashi kai, kai ma za ka iya. Ka tuna me yasa yake yi, kar kai mai hasada, kar kai bakin ciki, kar ka shiga damuwa. A'a, kai ma ka tashi ka gwada. Shi ma mutum ne irin ka, min damin wa lahmin, dan adam ne, jini da tsoka ne a jikin shi, ba wani mutum ne supernatural ba, irin ka ne. Sai ka tashi ka yi irin abin da yake yi, sai ka samu alheri irin wanda yake samu. Allah wani yana cewa irin wannan aya cikin Safat, limithli hadha falyamalil amiluna, ga irin wannan masu aiki su tashi su yi aiki. To sahabbai haka suke, idan suka ga wannan aikin alkhairi sai su tashi su yi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya baki mutanen ash'ariyun da suka zo, sai ya gansu suna cikin damuwa da talauci Da wahala, yagaggun kaya da alamar yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abin da zai ba su. Sun same shi a yanayi babu komai a hannun shi. Ya shiga cikin damuwa, ya shiga gida ya fito, ya shiga gida ya fito. Aka rasa kuma wanda zai fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, har sai da Annabi ya ce, wa zai taimaka waɗannan mutanen ya taimaka musu da ko menene? Sai wani talaka ya tashi ya je gidan shi, ya ɗebo dabino cikin tafanin shi, sai ya kawo, sai ya zuba, ya ce, ya manzo Allah, ban da komai amma ga abin da zan iya. Annabi ya jinjina mai, ya mai godiya, ya ce Allah ya saka maka da alkhairi. To daga nan sai kowa ya faɗaka, sai sahabbai kowa ya dinga rugawa gidan shi yana kawo abin da zai iya. Kafin a ankara an tara himin abinci na dabino, an tara kuma himin kaya na sutura. To a lokacin Annabi yake cewa, wato man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya aikin alkhairi, ya tuna wa mutane wani aikin alkhairi, ko ya kawo musu wata sabuwar dabara ta aikin alkhairi, zai samu ladan su da ladan aikinsa da ladan aikinsu. To sahabbai haka suke yi, in sun ga wannan aikin alkhairi sai su fata. Haka kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake faɗa, wa alal ladina idza atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa aynuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiquna. Wanda za su zo suna so su tafi yaki, ba su da komai. Ya manzo Allah, ga mu za mu je yaki, ba mu da komai. Annabi ya ce ku yi haƙuri, banda abin da zan baku. Sai suka tafi suna kuka. Da sahabbai masu kuɗi suka ga haka, Sayyidina Usman, sai suka kawo dukiya da abin hawa da abinci da makamai da guziri da abin da za a ba wa iyalai, suka ce a ba waɗannan su tafi jihadi. Annabi ya ji daɗi, Allah ya ji daɗi, ya ce to an gafarta muku Usman, da abin da kuka yi babu komai. Talakawa suka ga masu kuɗi suna taimako, suna sadaka, suna ciyarwa, suna taimakon marayu da zawarawa da dangi, sai suka shiga damuwa. Su ba damuwarsu irin damuwar mu bace a ce ai kuɗin ma na yankan kai ne ko na sata gwamnati ne. A ya za a yi su kuma su yi wani aiki irin wannan? Sai suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ƴan uwanmu masu kuɗi, muna sallah suna sallah, muna azumi suna azumi, muna qiyamul laili suna yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma sun wuce musu suna sadaka da dukiyarsu. Ya manzo Allah, ka koya mana abin da za mu dinga yi mu kamo su. Sai Annabi ce to ku dinga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar da ake a bayan sallah. Sai suka je suna yi. Sai masu kuɗi suka ji labari, sai su ma suka kama yi. Sai talakawa suka sake kuma manzo Allah suka ce to ya manzo Allah, ka hana su yin namu. Nabi ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mata suka nada wata mata mai suna Asma'u bintu Yazid ibn Sakan, ta tafi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya manzo Allah, mu mata muna da korafi, kai annabi ne da Allah ya aiko wa kowa, ba na maza ne kawai ba, amma maza su zo sallar jam'i kullun so biyar, su sallar juma'a kullun a mako, a tafi da su jihadi kullun, so kake wa karatu, mu ko muna gida. Ta ya za a yi mu samu irin ladan da suke samu? Su ba feminism suke cewa wai sai sun fito ba, a'a, ya za a yi su samu irin ladan kawai ba tare da sai sun fito yadda matan yanzu suke to su sai sun fito ba. Sai Annabi ya ce to ku je gida ku kula da iyalan mijinku, ku yi musu alheri, ku kula da dukiyar shi in baya nan, ku riƙe mutuncin kanku. Idan kuka yi wannan ayyukan gida da kuke na yau da kullum, Allah zai ba ku irin ladan da yake ba maza in sun je jihadi. A shahid a cikin waɗannan nusus ɗin shine za a ga sahabbai kullum ƙoƙarin su ya za a yi su kamo irin aikin alkhairin da yan uwansu suke, shine ƙoƙarin su. Wani na aikin alkhairi, ya za a yi na kamo? To amma kai yanzu da zaran ka ji ana musabakar Qur'ani ka ce ƙarya ne, riya ne. Maimakon ka ce kai ya za a yi nima ne haddace Qur'ani yanda yaron nan ya haddace, ka bar shi riya yake yi, ikhlasi yake yi shi da Allah shi. Amma ka ga yaro ɗan shekara kaza ko yarinya yar shekara kaza, ka haife ta, wata wata ka yi jika da ita, wata ka girme ta, hala in tsaba ƙwaƙwalwa ne ma ka fita. Ya aka dace Alqur'ani? Ce kai ni ma sai na shiga haddan nan. Ka kama hadda, ko ka haddace ko ka mutu baka haddace ba, kana cikin yi, duk ɗaya ne. Ana sallar tahajjudi ka ce ƙarya ne, bid'a ne, ba kyau, saboda baka iya Qur'ani ba. Me kun ka ce to ni bari in je ne wanda zan iya. In ba zai fito tahajjudi ba, bari in zauna a ɗaki na ne ta tasbihi, ne ta salatin Annabi, ne istighfari, ne sallah raka'a biyu, ya ishe ka. Kai kuma ka ba su su ko masu ƙarfi su tahajjudin su. Amma su kake sai ka kawo shubha, sai ka kawo fitina a cikin addini. Kaga wannan ta sadaka da dukiyarsa, ce ai ƙarya ne, ai kuɗin gwamnati ne ma, ai kuɗin sata ne, ai kaza ne, ai kuɗin yankan kai ne. Tashi zaka ka nemi naka kai sadaka. Ibn Mas'udin mun ji cewa matar shi da tana bashi abinci da shi da 'ya'yansa, ya ce ta bashi zakka, Ta ga kaman ya zaƙe, ta je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambaya. Annabi ya ce shi yafi kowa cancantan ki bashi zakkaki. Duk da haka amma sai yayi wa kanshi faɗa, sai ya tashi ya fara neman na kansa, sai da aka wayi gari shi ma yana yin zakka. Saboda haka idan kaga wani ya samu kuɗi yana aikin alkhairi, sai ka tashi kai ma ka nemi ƙwazon samun kuɗin kai aikin alkhairi, ko ka samu ka yi, ko baka samu ba ka mutu dai kana nema. To haka ake so, shine ma'anan wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin irin wannan masu gogoriyan neman lahira su tashi su gogoriyo, kowa ya tashi tsaye ya nemi lahira. Annabi yana cewa ala inna sil'atallahi ghaliya, lalle abin siyarwan Allah yana da daraja, shine aljanna. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Aljanna tana da tsada, tsadanta shine ka tashi kai aiki don Allah, ka nemi ainihin aljanna a wurin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa mizajuhu min Tasnim. Abinda ake yin mix ɗin giyar da shi ta aljanna, ana yin mix ɗinta ne, wato in an tashi haɗa ta, ruwan da ake zuba mata a haɗa ta a gama yin diluting ɗinta, min Tasnim, daga Tasnim. Tasnim malamai suka ce shine ruwa mafi daraja a aljanna, shine abin sha mafi daraja a aljanna. Ya zo a cikin wani athari cewa wani idan ruwa ne wanda ke wani waje na musamman a ƙarƙashin al'arshin Allah, wanda a nan ake ɗebo ruwan da ake haɗawa a yi giyar ta aljanna, wanda kuma ruwa ne da bai taɓa samun datti ko ya lalace. Shine Tasnim ainan wa mizajuhu min Tasnim. Allah ya ce ainan, wani idan ruwa ne na ban mamaki, yashrabu bihal muqarrabuna, wanda makusanta Allah suke sha daga gare shi. To a nan akwai abin lura, ana ɗiban ruwan ana cakuɗawa da mahaɗin giyar, ana yi ma wasu giya masu shan giya, domin mun ji cewa lisharibina ne, ita giya ga masu shanta kenan, ba kowa ne yake shanta ba aljanna, tunda akwai wanda za a hana sha saboda sun sha a duniya, shi za aka ce ladzatan lisharibina. Akwai kuma wanda watakila baya ra'ayinta, walahum fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-ayun, wani bai ra'ayinta, wani kuma matsayin shi ya wuce matsayinta. To su ne al-muqarrabuna. Su al-muqarrabun wannan ruwan shi suke sha, ziryan shi ne abin shan su. Wato su masu shan giya aljanna za a ɗebo musu a cakuɗa musu da sauran mahaɗi a yi musu giya. Su kuma almuqarrabun, makusantan Allah, wato annabawa da manzanni da shahidai da sauran salihan bayi makusanta da waliyai da siddiƙai, su shi suke sha zallansa. Kaman Zanzan ne misali, da wanda ya je tsaya a bakin rijiyar a harami ya sha ya sha ya yi gyatsa ya jika jikin shi dan umara, da kai da aka zo da lita 5 aka dan tarfa maka a cikin abin da ake bayara magani ɗin nan, aka san maka ka sha 5 mils ko kuma ma a zo yadda ake yi da sai a kamfata a cikin bokiti a dinga bi gida gida ana sha. Kaga falalaku ba ta ɗaya ba, ba zai yiwu a ce matsayin ku ɗaya ba ko? Kai dai ka sha sirki kenan za a ce ka sha sirkin Zanzan, amma shi wanda ya sha a can daban ne, kullum ya sha iya san ran shi. To haka almuqarrabuna su wannan ruwan na Tasnim shi suke sha ko da yaushe. Duk sanda suka buƙaci ruwa shi za a ba su, shi ake aje musu a wuraren buƙatar su, a cikin firij firij ɗinsu da cikin robobin shan ruwansu ko mazubai na musamman na alfarma, duk inda suka waiga shi suke gani, baya ƙaƙƙautawa baya tsayawa. Su kuma masu shan giya su kuma sai a ɗebo giyan, sai a ɗebo wannan ruwan, sai a yi mixing da shi, wa mizajuhu min Tasnim. To kaga shi ma ya zama na alfarma kenan, ita giyar ta zama ta musamman ba kamar sauran gama gari ba, kamar yadda wancan ruwan da aka cakuɗa shi da Zamzam a yanzu ya fi sauran ruwa gama gari. Hasali ma malamai suna ganin duk ruwan da aka cakuɗa shi da Zamzam to shi ma Zamzam ne, Zamzam ya galabaice shi, kamar yadda Abdul Muhsin Abbad yake faɗi. Wannan dai wata magana ce kuma daban. Almuhimmu shine idan aka ba mutum wato ruwa mai daraja, wannan yana nuna an girmama shi ne da inda ka je. Akwai wanda ya zo bakunta za a ba shi ruwa mafi alfarma a inda ya je gwargwadon darajarsa. Wani kuma ya zo ba zai samu irin wannan ba, watakila a ba shi na ƙasa da wannan. Wani ma in ya zo ko ruwa ba za a ba shi ba.
Kowa gwargwadon girmansa da darajarsa, gwargwadon tarbar da za a yi masa. To haka aljanna ma akwai wannan bambance-bambancen. Su almuqarrabuna za a ba su wannan ruwa na Tasnim, shine ma'anan ainan yashrabu bihal muqarrabun, wani ruwa ne wanda makusanta Allah suke sha. Malaman lugal Arabiya masu kula da li'irabin Alqur'ani sun yi magana a nan game da me yasa aka yi ma ainan nasaba. Da zance ne gama gari, da me yasa ba a ce ainun ba aka ce ainan? Wasu suka ce an mata nasaba ne da wani abu a can baya wanda za ka lissafa shi a can baya da cewa taqdiruhu shine a can da aka ce tun a baya yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. A ba nan ba, a kaddara da cewa ainan yashrabul muqarrabuna biha khamrahu, wato wani idan ruwa wanda masu kusanci da Allah suke shan ruwansu da shi. To abin da ya mata nasaban shine nusiba alal hal, wato alhalin suna sha. Wasu kuma suka ce an yi mashi nasaba ne da yusqauna, yusqauna shine ya mai nasaba, sai zan mansubi ne da yusqauna. To haka lafazin biha da aka ce, maimakon ainan yashrabuha sai aka ce ainan yashrabu bihal muqarrabuna, domin yashrabu yana iya ta'adda kai tsaye, bai bukatan harafin jarra. Me yasa a ƙara biha? Shine ake wannan takadirin cewa ainan yashrabul muqarrabuna biha khamrahum, su makusanta Allah sukan sha giyar in suna so, ko bayan sun gama shan giyar su sha wannan lafiyayyen ruwan su wanke giyar da shi. Shine ma'anan yashrabu biha, wato su sha giyar kuma su sha ruwan bayan shan giya. Don in ka sha wani abu wanda ba ruwa zallan ruwa ba, har yanzu kana buƙatar kuma ka sha ruwa. To akwai wanda in suka sha giya iya abin da za su sha kenan. Akwai wanda kuma bayan sun sha giyan kuma za su sha wani ruwa na musamman ya wanke giyar da suka sha daga maƙogwaronsu. Wallahu alam. Wannan ne duka lissafi ne na irin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ma 'yan aljanna. Ubangiji Allah ka sa muna cikin su. To wannan gaɓoɓi suna da fiƙihu da yawa da abubuwan lura da yawa da malamai suka fitar. Daga ciki akwai bayani game da ni'imomin aljanna waɗanda Allah ya tanadar wa 'yan aljanna. Daga ciki kuma akwai wannan bayanin da muka yi yanzu cewa aljanna ashe hawa hawa ne, akwai bambancin matsayi a aljanna, kamar yadda mutane suke da bambancin matsayi a wajen biyayya Allah, a wajen kyautata alaƙarsu da Allah, to haka bambancin matsayin yake aljanna. Idan mutum yana son ta sama, to sai ya yi aiki irin na ta sama. Akwai hadisai da dama da suka nuna bambancin. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawarin gida na musamman aljanna ga wanda yake baya yin ƙarya ko da dan raha. Akwai kuma gida ga wanda yake shi kuma ya daina jayayya ko da akan gaskiyarsa, amma sai aka bambanta matsayin gidan nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙawarin cewa Allah ya bashi labarin cewa ranar alkiyama za a ce ma ma'abocin Alƙur'ani ya dinga karantawa yana hawa bene, zai tsaya ne a iya inda tilawarsa ta tsaya. To kaga wani zai iya karanta izu kaza ba tare da ya samu kuskure ba, gwargwadon wannan ƙarfin tilawar tasa, gwargwadon nisan illiyun ɗinsa. To haka dai gwargwado gwargwado gwargwado, kowa da gwargwadon aikinsa, kowa da gwargwadon matsayinsa a wurin Allah, da gwargwadon ainihin wato yadda Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukansa. Wannan yake nuna cewa abin da ake nema da bawa shine ya tashi ya yi ƙwazo, ya nemi mafi girma ɗin. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Sannan kuma mun ji bayani game da su ma 'yan wuta da irin tanadin da aka yi musu na azaba, na ainihin wato a mugayen maganganun da za a dinga gaya musu, da kuma katange su daga wurin ganin Allah. Wata gaba game da faɗin shi cewa idza tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwali, in an karanta musu ayoyin Allah, haka ne ayin kuwa? Ba wannan bace ko? Idza tutla alaihi ayatu qala asatirul awwalin.
آياتنا قال
Na'am, in ana karanta masa ayoyin Allah sai ya ce zancen mutanen da ne. Wannan mun ji cewa yana bayyana mana uslubin batattu wajen ƙoƙarin ƙaryata Alƙur'ani. Ba sa iya kawo hujja gamsasshiya, sai dai su ce ƙarya ne. To kuma a ɗayan ɓangaren, tsoron kada su ƙaryata bai hana a faɗi gaskiya, domin waɗannan annabawa da manzanni da aka turo su Ba su ƙi faɗa ba saboda tsoron za a ƙaryata. A'a, sun ci gaba da faɗa ne saboda lokacin da wani ke ƙaryatawa, wani kuma zai gamsu. Shi ma mai ƙaryatawan wata rana idan Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya dawo kan hanya, sai ya gamsu, sai ya gasgata, sai ya tuba, sai ya samu tsira a wurin Allah Ubangiji Madaukin Sarki. To ina ganin bari mu saurara a nan daga wannan aya ta ainan yashrabu bihal muqarrabuna. Idan mun zo sai mu tashi a aya ta gaba insha Allah. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتع اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.